Ali ya saba yin ƙoƙari a cikin fina-finansa, kowa ya sani. Kuma Ali ba yau yake darakto ba, tsohon darakto ne. Kusan dukkanin wani daraktoci da suke matasa irin mu duk muna bayansa ne, ba wai muna yana sama da mu. To sannan kuma Ali duk fim ɗin da ya ɗauko yana ɗaukansa da zuciyarsa ne. Ya zai isar da abin da yake cikin wannan labarin, yana bawa labari muhimmanci, yana bawa aiki muhimmanci, yana bawa kayan aiki muhimmanci. Wannan kuma su suke abu nan. Sannan kuma a wannan karin Ali ya yi ƙoƙari wajen yin cast, ma'ana saka 'yan wasa a kowane guri da ya dace. Ko da an ɗan ji wani guri cewa bai dace ba, ba za abin da za a ce wai ka yi shi 100%, amma a wannan karan Bana Bakwai mutum ya kalla zai gamsu da cewa eh, lallai an yi fim da yake mai inganci.
Alhamdulillahi, har kullum abin da muke faɗa shine duk lokacin da aka bawa mutane abin da suke buƙata, to lallai za su gamsu kuma za su karɓa a matsayin nasu. Kullum muna faɗa cewa shi fim adabi ne, kuma shi adabi shine abin duban duban al'umma. Lallai idan za a yi fina-finai da za su taɓa rayuwar al'umma ko matsalolin da yake damun su, ka duba yadda jama'a suka zo, za su zo za su kalla. Duk matsalolin da ake samu a masana'antar Kannywood shine ba a yin fina-finan da yake taɓa rayuwar al'umma kai tsaye. Ma'ana yanzu wannan fim ɗin da aka yi, an yi shi ne akan harkar tsaro, sannan an yi shi ne akan harkar taɓarɓarewar abin yi ga matasa, rashin abin yi da kuma samar da abubuwan dogaro da kai na matasa shine yake jefa matasa cikin wasu ƙungiyoyi waɗanda daga ƙarshe suke koma na ta'addanci.
Wannan fim ya koyar da abubuwa gaskiya da yawa, saboda yadda shugabanninmu suke duk laifin da mutum ya aikata, matuƙar yana da gata da iyayen gida, za a iya fitar da shi daga cikin irin laifin da ya aikata. So wannan abubuwan dai sai wanda ya kalla ne gaskiya.